Sai a jingina ma wannan al'amarin suna ta'addanci. Amma abin da bai shafi musulunci ba, sunan wannan abin kawai ko a ce masa kuskure ko kuma a ce an yi rashi. Duba da abubuwa daban-daban da za mu iya dubawa, akwai shugaban ƙasa wanda ake ce masa Hitler. An ce ya kashe mutum sama da mutum 100,000, wanda kuma wa'inda ya kashe, wanda a yau mutum ɗayansu ransa yana sama da mutum 100 namu. Amma a gwamnatance, idan da za ku kashe mutum ɗayansu, in da a kashe ku mutum 100, ba a kashe komai ba, za a yi ta kashewa kuma a yi shiru. Sai da me yasa? Ɗayansu na daraja. Su ne mutanen nan Yahudawa. Hitler ya kashe su bila adadin, amma har yau in ana maganan jagororin 'yan ta'addan duniya baya ciki, kwata-kwata baya ciki. Amma a zalimi wanda bai iya adalci ba, imma musulmin ne da kansa, in ya zo in an ce kirgo 'yan ta'adda, to wanda zai fara kama maka suna, in baka dace ba, zai kama maka sunan musulmi ne, in ba ya san me ake nufi ba. Zai kama sunan musulmi wanda in an bibiya, la'alla wannan musulmin in ma cutansa aka yi a kasansa, aka zo aka taitare dukiyan garinsu, suke neman su ƙwace, aka mai jona musu ta'addanci. In ma kuma an hana su yin addinin su, suka nemi su nemi yanda su tashi, aka jona musu ta'addanci. In ma kuma yanda aka kira na wancan kuskure, haka su ma nasu yake kuskure, ba ta'addanci ba ne ba. Da wannan yasa mu ya mu aka shigo da karantarwa wacce take tana karantar da ta'addancin da zub da jini. Sai aka yi amfani da wa'innan malaman wanda kullum maganan su a kashe, a kashe, a kashe. Sai aka ɗauki iya wa'innan malaman aka sa su, aka mai da su su ne asalin redboard na musulunci, wanda billboard ne da ka kalli musulunci su ne a gaba, sunansu a ko'ina, dukkanin wani kanat fada'iyya, duk wani irin tashoshi na CNN, BBC, menene, su za a kira, da su za a yi hira, duk wani matsala su za a yada. Amma asalin malaman da suke masala musulunci an shafe sunansu, an shafe tarihinsu, an rufe su, babu bayaninsu. To wa'innan ne za a ɗauke su a matsayin jagororin musulunci, amma da gangan aka yi, ba don kawai ba ne, an tsara ne sun da su maganansu suna maganganu ne masu zafi, maganganu ne na rashin haɗin kai, maganganu ne na rashin kimanta al'umma. To da wa'innan aka mayar su suke layin gaba. Saka da ka ce musulmi, da ce malam wani, shek wani, su ne a gidajen rediyon mu, su ne a gidajen talabijin mu, su ne a ko'ina. Amma da suna jefa kalmomi masu zafi ta yadda duk wani wanda ba su ba arne ne, duk wani wanda ba su ba jininsa ya halatta, duk wani wanda ba su ba ba ma musulmi ba ne, kuma duk wanda ba musulmi ba da ku ji kalmomi ne na ta'addanci ake jingina masa. Wanda dai manzo Allah ya gaya mana cewa yaqtuluna ahlal islami wa yad'una ubadal kuffari, wanda suna nan auka makala sallallahu alaihi wasallam. To wa'innan aka sa su a layin gaba ta yanda in ana so a bata musulunci da sauƙi za a bata shi. Hasali wannan yasa ake koyar da yara cewa manzon Allah annabi ne na zubar da jini, annabi ne na irhabiyanci, wanda da wannan ake yakan mu gabaki ɗayan mu, ba don komai ba ne, a isar mana da wani cuta ce ta bakwai. Cuta ta bakwai ɗin nan kuma shine a sa muku tsoro a zuciyanku ta yanda kowannen ku zai na mugun tsoro. Da kayi wani abu za a ce maka ɗan ta'adda ne, shikenan sai ka fara tsoro. A'a, ni ba haka ba ne, in ma na cikin musulunci, to tunda duniya ta riga ta ƙarfe shi a ta'addanci, to shikenan sai ka ce a ni ban yarda da shi ba. Yaya za ku yi ku fito ne? Duk abin da ake muku abu ɗaya ne. Wannan irhabiyanci da ake jefa musulunci shine an ƙirƙiri wasu ne su yi amfani da kalman zub da jini, tunda an san zub da jini ɗin nan yadda musulunci ya tsara, to kowace gwamnati ma za ta yi abin da ma ya fi haka. Zub da jini a musulunci, barin ƙirga mana. Na farko, akwai wanda ba amince da shi ba, wanda an ba shi amana ya ci amana, shine wanda ya yarda musulunci ta ba shi amana, ta ba shi komai da komai, kuma da sharaɗi, sai ya nuna shi bai yadda ba. Akwai wanda ya kashe rai, wanda ya samu rai lafiyayya ya kashe ta. Akwai wanda shi kuma ba kisan rai ba, wanda wannan abin da ya yi ya ci amanar daular musulunci ne, shine wanda ya ci suka ga manzon Allah, ko ya lalace wa Alkur'ani, ko wa annabawan Allah, ko wa Allah kansa. Wayannan su ne ake ce musu zindiƙai da makamantansu. Wayannan suna daga cikin kisa shahararru a musulunci. Sai kuma wanda ya tasan wa musulunci, yana ɗagawa zai sare tutar musulunci, shi kuma wannan shi abin da ake ce masa jihadi, na a fito a yi yaƙi gaba da gaba tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ko kuma musulmi da wanda da musulunci ba. Wannan su ne hanyoyi da musulunci yake zubar da jini. Ko kuma wanda ya keta alfarman zamantakewa, shi ne wanda ya yi aure amma ya je yi zina. To wannan shi ma ana shigar da shi cikin wanda ya yi zama asayi zani, Wanda tsoho ne amma ya zina, wannan ana shigar da shi cikin wanda musulunci ya ba da dama a kashe su. To wa'innan abubuwan dukka kamar yadda muka kawo su, su ne wanda musulunci ya yi umarni da ya kisa. Amma idan za mu yi tambaya wa mutane masu neman su jingina ta'addanci ga addinin manzon Allah ko ta'addanci ga musulunci na annabi wanda mu muke kai, to ta ina za ku jingina musu ta'addanci? Wannan al'amari ne wanda wasu daga cikin azzalumai suka kirkiro domin su ɓata fuskar musulunci, su saka muku tsoro a zuciyanku. Amma duk abin da kaga ya tabbata a musulunci Allah ya ce ayi, to za mu yi shi kai tsaye gaba gadi ba tare da mun ji tsoron komai ba a cikin zuciyarmu. Daga cikin abin da za mu tabbatar shine, idan kun duba kuka fahimta, za ku ga cewa ana yawan yadawa cewa ɗan ta'adda, ɗan ta'adda, duk abin da musulmi sunan shi ɗan ta'adda. Wanda na buga mana misali da mutum ɗaya, shine Hitler. Na buga muku misali yanzu abin da ke faruwa da ƙasan Ukraine da ɗaya ƙasan Ukraine da wani ƙasa ne? Putin da Rasha da Ukraine. Ukraine ɗin nan, su ɗin nan dai gashi nan dukkaninsu akwai wayanda a cikinsu innocent ne. Kullum ana harba musu bama bamai, ana kaza, ana kaza, duk abin da ake yi. Amma saboda Putin ba musulmi ba ne, har yau ba za ka ji an kira shi ɗan ta'adda ba, kuma har ya mutu shi ba ɗan ta'adda ba ne. Domin me yasa? Ya ci sa'a shi ba musulmi ba ne a wajensu. Amma da musulmi ne, to wallahi ko mutum ɗaya kashe, akan wannan mutum ɗayan in aka yi wasa za a shigo ƙasansa a yaƙe shi, a tambarar da mulkinsa. Amma kun ga har yanzu ana ja'in ja ne, ya fito ta nan, a fito masa ta nan, amma an gagara a tabbatar da cewa shi Putin nan ɗan ta'adda ne. To kar mu matsa, mu ba muna wai goyon bayan Putin ba ne ko muna goyon bayan Ukraine, ba ruwanmu. Kawai dai magana ne na shigo da shi a nan ku fahimci irin yaƙin da aka yi mana. Ya zamto an mai da mu kunun bayan ludayi, kawai mun zama in ma'ata ne musulmi, kowa ma ya kama gabansa saboda an shigo muku an sa muku tsoro a zuciyanku. Kowa ya zamto matsoraci, ba ma zai iya ganin kiman kansa ba, balle kalli kimar addininsa, balle kalli kiman jama'ansa. Wanda ya sa wannan tsoro ya lalata komai. Amma da a sanya wato gaskiya da imani, to ba tsoro ba ne ko ba za a yi zalunci ba. Kai ba za ka zalunci wani ba, amma ba za ka ji tsoron faɗin gaskiya akan abin da kake kai ba. Wannan yasa ba mu da jagora, ba mu da shugaba, ba mu da wani wanda zai tsaya mana. Duk wanda kuka zaɓe shi, ko ni ne, idan ya je sai ya gagara ce komai. Dalili shine wannan tsoron da ke cikin zuciyarku shi ke zuciyarsa, kuma da zai je ya faɗi gaskiyan ku za ku mai tawaye. Wanda wannan halin musulmi kenan a wannan halin, saboda an musu wannan yaƙi ɗin. To amma abin da nake so na ɗan ja kalma kaɗan a nan shine maganan cewa mu musulmi irhabiyun ne ko mu musulmi yan ta'adda ne. Lallai babu shakka ana iya samun wanda yake musulmi amma yana ta'addanci, kamar yadda za a iya samun wanda yake kirista yana ta'addanci, wannan babu shakka. Kamar yadda za a iya samu musulmi ɗan fashi, armed robbery musulmi, da a iya samu armed robber kirista, za a iya samun cewa musulmi wanda yake tsafi, haka za a iya samun wanda yake tsafi kirista, ko kuma a same su a wasu addinai ba musulunci ko kiristanci kawai ba. Kowane addini za a iya samun ɓata gari. Amma abin tambaya a nan, shin kasancewar mutum ɗaya na mummunan aiki adalci ne mu mamaye kowa a cikinsu? Wannan ba daidai ba ne ba. Akwai kilif da nake gani wani tasha da suke yi, wani bawan Allah ya yi rawani irin rawanin Indiyan nan, ya shiga jirgi, likita ne ma zai je aiki a ƙasan Turai. To amma jirgin da ya shiga sai zama wata mata an saka ta sit tare da shi. Da ta duba ta ga rawani kawai ta ce san bata yadda ba, wannan ɗan ta'adda ne. Ta ɗauki hoto tsakaninta da shi. Ya ce me yasa ta musu hoto? Ta ce ita ta yi ne don ta tura mijinta, ko me ya same ta shine. Jirgi kuma su canza mata, sai suka ce babu dama, iya seat ɗinta kenan, seat ɗinsa kenan. Seat da aka samu seat ɗaya ne, ita kuma tana tare da ɗanta, ba dama ta tura ɗanta, ba dama ta tashi ita da kanta. To sai shi kuma ya ce bari ya tashi. Bayan tashinsa ya je ya zauna, sai Allah ya kama ta jarrabawa, wannan ɗanta ya shaƙe kware, yaro numfashi ya daina fita, ya ci abu yana so popcorn, yana so ya gagara wuce masa, ya toshe mai numfashi. Hankali ya tashi, yaro ana gani zai mutu, gashi kuma ana cikin jirgi. Aka fara ina dakta, ina likita, ina likita. Ya taso da gudu, ya zo shi ya yi wani abu maɗan take ɗin nan ya dawo cikin hayyacinsa. Ya ce to ai gashi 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 gashi. Aka dinga murna a cikin jirgi kaza kaza. Ya koma, ta zo ta dinga kuka, ta ce ai ta bata sani ba, ya kamata yadda ta wulaƙanta shi ya daina. Ta gan shi ya fita irin na musulmi kaza kaza, ce shi musulmi ne amma shi likita ne mai cutar rai.
To shin za mu ɗauki kawai idan mutum ɗaya ya laifi a gari ɗaya sai a ce duk 'yan garin tsinannu ne, duk 'yan garin lalatattu ne? Wannan shine hukuncin da ƙasashen duniya suke mana na zalunci, ta yadda da an ganka kai musulmi ne, wai a ce za a yi kaffa kaffa da kai, ai akwai ɗan uwanka wanda ya taɓa yin ta'addanci. To idan muka ce za mu duba wannan, ai farkon 'yan ta'adda ba musulmi ba ne. Farkon wanda suka yi ta'addanci kuma a tarihin duniya wanda ya kashe mutane babu ragi, an sani ba musulmi ba ne. To me yasa ake mana wannan canji da wannan fassara? To amma in an koma aka kai ga abin har kan annabinmu, aka ce annabin ta'addanci ne, to wannan za mu nuna wa mutum ya samu lakaci hancinsa, mu ce ƙarya yake yi. Ma maka tambayoyi, za mu maka tambayoyi, nuna mana meye dalilin ka na cewa annabinmu manzo Allah yana da alaka da ta'addanci. Idan ka ce ai ga Usama bin Laden, an tabbatar dan ta'adda ne, sai mu ce maka ba mamaki dai iya zama dan ta'adda a gunmu, ba komai ba ne, normal ne Usama bin Laden ya zama dan ta'adda, ba turo mana shi ba, ba kuma mu ba ne. Amma shin shine annabi Muhammadu? Ba shi ba ne. To binciki Usama bin Laden da halayensa da karantarwansa da salon yakinsa, wani hanyoyi yake bi yaki, shin ɗaya yake da na manzon Allah? Ba ɗaya ba ne. Za a iya ce mana to ai shikenan ga Shekau, ai shi ma ya ce shi musulmi ne. In ka ce mana ga Shekau, za mu kirgo maka manyan gaggagaggan kiristoci wanda suna kashe musulmi babu adalci, babu tsari, kuma ba musulmai ba ne. To shikenan yanzu su sun zama su ma musulmi, yan ta'adda kenan sun zama musulmi, manyan yan fashi, manyan yan shan jini, manyan yan zalunci kala-kala. Za mu kirgo maka su kala-kala. Wasu ma ba kiristoci ba ne, wasu ma pagans ne, ba su ma yadda da kowane addini ba, amma 'yan ta'addan ne, duniya ma ba ta karyata su ba. Ka je ka dukkanin gidajen prison da aka duba, ba majority ba ne musulmi, majority prison ba musulmi ba ne. Ashe ba iya musulunci ya kamata a jingina ma wannan abun ba. To mu koma ga haka yan uwa, tambayoyin mu guda ɗaya ne. Na farko, wanda suke so su jirya wa manzan Allah ta'addanci, su jingina masa ta'addanci, domin in sun jingina annabi to da a ji kyaman musulunci. Tsoron da suke so saka a zuciyarmu yayi, to ba zai yi ba. Dalili shine tambayoyi da za mu yi. Annabi sallama yana daga cikin annabi wanda Allah ya ba wa ya tsara duniya baki ɗaya, har sai ta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara yaƙi, ya tsara yaƙi ɗai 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 ɗai. Manzon Allah ya tsara yaƙi kusan 77, wanda ana maganin ma annabi ya sha a fita a yaƙi kusan 77. Annabi ya tsara tsarawa a shirya za a yi motsin yaƙan wani kusan so 70 ne, 70 ne a rayuwar annabi Muhammadu, rayuwansa ga baki ɗaya kusan so 70 ne. Wanda wa'innan yaƙi a cikinsu akwai yaƙi na sariya. Sariya ba yaƙi ba ne na buga kuyan yaƙi, za mu yi yaƙi da kai, a'a, cewa wani ne ya zalunce mu, bari mu tsakuri wasu jama'an mu su je su yi wani mission, yanda ake a fim ɗin Turai. To ka tari wasu mutum kamar mutum bakwai su je su tari wani gang na mutane, su je su ɗauki mataki ko su ɗauki fansa ko su ƙwace abin da aka zalunce ku da shi. Wannan shine ake yi. Amma to gabaki ɗaya, gaba ɗaya, gabaki ɗaya wa'innan da ake kirgawan adadin wa'innan yaƙi 80 da annabi ya tsara ɗin, kusan 80 ɗin gaba ɗaya, so bakwai kacal aka buga yaƙi, so bakwai kacal. Mutumin da an shirya a yaƙe sa, ya shirya ya himma kamar zai ya fasa, sai da ya kusan so 70 bai ba. A guda bakwai ne kacal annabi aka gwabza yaƙi da shi, guda bakwai ne kacal ya haƙura so 70 ya iya yin bakwai. Ka gaya mun wani ɗan ta'adda ne zai shirya hari ɗai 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 80, kuma ya samu daman ya kai harin, kuma sai ya fasa 80 ɗin ya yi guda bakwai, kuma a ce mishi ɗan ta'adda, kuma zaluntansa ake yi? Wannan sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga ciki tambaya da za mu yi na gaba, annabi sallallahu alaihi wasallama duk wa'inda yake yakansu ba duniya ya fito yaƙa ba, a'a, wanda yake yaƙa ƴan uwansa ne, dukkaninsu da kabilan Mudar ne, ƴaƴan baffaninsa ne. Annabi bai yaƙi wasu ba ma a Larabawan wa'inda suka zo irin kamar Larabawan Rabi'a da Kahtan, annabi kab bai yaƙe su ba. Wanda duka annabi ya yaƙa, ya yaƙi ƴan uwansa ne. Ta yaya ya zama ɗan ta'adda? Ai ɗan ta'adda an san yadda yake zuwa yake yi bombing. Manzo Allah bai yi wannan abin ba. Annabi, kun ji irin tsarin yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na gaba wanda za mu ƙara faɗi shine adadin wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi a duk wa'innan yaƙin da aka dinga yi gabaki ɗaya. Ku ji adadin wa'inda suka mutu a gabaki ɗaya yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum 112 kacal ya kashe. Amma ma'ana ba shi ya kai sara ba, a'a, gaba ɗaya Tawagar manzan Allah, duk irin aje muku yaƙin Lahzabu, yaƙin Badaru, yaƙin Handaku, yaƙin kaza bainu, duk wa'innan yaƙoƙin maga ɗaya Annabi Muhammadu mutum 112 kawai ya sanadiyar rayuwansu. Mutum 112 kawai, 'yan ta'adda 112 kawai Annabi ya kashe. Shi kuma an kashe masa ɗai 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 har mutum 139. Gaba ɗaya tsakanin gwabzawan manzon Allah da abokan faɗansa, mutanen da aka kashe 251 ne. Mutumin da mutum 251 ne kacal a rayuwansa suka mutu ƙarƙashin daularsa, ba ƙarƙashin daula ce, daula ce ƙasa guda, amma a ce mutum 200 ne da 51 suka mutu da mutanensa da mutanen wanda suke yakansa. Sannan kuma shi kaɗai ne za a jingina wa ta'addanci, wanda muna gani ɗai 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 harin da Amerika take kaiwa, hari ɗaya za ka ji an ce an ruguje kaza, hari ɗaya an yi kashe mutum kaza, wani wajen ma ku ji an ce muku ma ba a san adadin mutanen da suka mutu ba. Moto kawai za a shirya ya yi haɗari ya kashe mutum 200, 300. Haka kawai za a shiryo muku gang na 'yan ta'adda, ba a san daga ina suke ba, su kashe mutum 1000, mutum kai gari guda su tada su. Wayannan duk su ba 'yan ta'adda ba ne. Saboda me yasa? Ba su kama suna sun ce su musulmi ba ne. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Duk ba komai ba ne. Mu ɗin nan abin da yasa ake kiran mu da wayannan sunan naki kawai shine mun ce la ilaha illallah ne Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Idan muka dinga ba da bayani da wayannan tsarurrukan, sai kuma Annabi ya samu dama a rayuwansa lokacin da ya Fathu Makka, abokan yakinsa masu yakansa, sai ya zamto gashi ya samu dama, dukka sun kuma ƙarƙashinsa, yana da ikon ya kashe kowa. Amma Annabi ya ce musu: "Idhabu fa antum mutlaqa", ku tafi, dukkaninku sakakku ne, ba wanda zan cutar da shi. Wannan a ciki akwai ta'addanci a ciki. Dan uwa da ake so a haɗa ka faɗa da musulunci, kana ganin ma musulunci kamar wani abu ne na ƙauyanci, kai a matsayinka na musulmi, ko kai kirista ne wanda ake so a koya ma ƙin ƴan uwanka musulmi haka kawai, kana ganin cewa sun zalunce mu, bari mu zalunce su. Ko kai kawai dan zaune gari banza ne, fegan ne, ba kama da addini, ana so a hana ka ma yin addini kuma a hana ka zaman lafiyanka. Ta yaya ka samu hujjan cewa mu musulmi 'yan ta'adda ne, ko wani haka kawai ka jingina mai ta'addanci? Wannan zalunci ne wanda makiyan musulunci da makirci suka kukkulla wa musulmi, wanda su musulmin da kansu ba su ma iya ganewa ba. Sai kaɗan wai kai mamaki ka ga mutum haka kawai wai da suna musulmi yana ɗaukan ta'addanci na jingina, ko ya ce wannan ai zafin musulunci ne. Hauka, ka ga musulunci ka ce wai zafin musulunci ne, to kai zafin kafirci ne kenan a zuciyanka. To abubuwan da za mu dinga faɗi shine daga tsarin yaƙin manzo Allah. Bari ba da tsarin yakinsa guda bakwai amma a taƙaice. Na farko, Annabi yana da tsarurruka na yaƙi. Ba ya taɓa yaƙi sai da wanda ya yaƙe shi. Dukkanin Alkur'ani ba yanda kai Allah ya ce ku faɗa wa arna, babu. Sai wanda ya faɗa wa musulunci shi ake faɗan masa. Na biyu, manzo Allah sallama a yaƙinsa baya yaƙi da mutum kawai domin musamada ya kurmance ai ta kashe ku, ko da kun rage ku uku ne kuka yi saranda, za a bakku kuma ba za a ɗauki ranku ba, kuma in kun karɓa kalmar musulunci ba za a yaƙi ku ba. Na uku, Annabi bai yaƙan wani sai azzalimi, wanda ya zalunci wasu al'umma ya hana musu zaman lafiya ko ka hana musu yin addinin su, wannan masila ne da zai sa ya jawo a yaƙe ka. Na huɗu daga ciki shine manzo Allah sallama ya haramta yaƙi wanda za a yi yaƙi yaƙin ƙare dangi, yanda aka ce an harba makami mai linzami. Misali, makami mai linzami abin da yake nufi shine a yaƙin da idan arnan duniya suka zo yaƙan musulmi, in suka samu nasara za su sare dabinanku. Mun ga yadda aka yi mana irin garuruwan Tafawa Balewa, duk wani bishiya ma in na musulmi ne sai an sare ta, ita ma ta yi laifi. Za a sare dabbobinku yadda an yi a dukkanin garuruwa. Ku duba yadda ake yi har yanzu. Wai ka ga tsaban jahilci da hauka, mutum wai yayi bidiyo yana harbin shanu fa fa fa, wai shi na jin daɗi, ai yana kashe shanu ne. Irin wayannan tunanin, wai masu wannan tunanin su suke kallon mu su ce mana yan ta'adda. Ka duba irin wannan abin, babu shi a tsarin manzo Allah. Ba za ka share bishiyar mutane ba, ba za ka sare dabbobinsu ba, sannan ba za ka rushe musu gidaddakinsu ba, sannan ba za ka lalata ruwan shansu ba, sannan ba za ka gurɓata mamaci ba. Mamaci ko ya mutu ba za ka zo ka dinga daddatsa shi ko ka kona shi ba. Musulunci duk bai yadda da wannan abubuwan, sai dai idan har an muku ne. To wannan musulunci ya yadda in an maka misalin yadda aka maka, kai ma ka yi. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. In an muku kuma ku yi. Idan an muku wannan, musulunci ya yadda ku yi. Wa man yatada alaikum faman yatada alaikum Wa man yatada alaikum fa'tadu alayhi bismi ma atada alaikum. Duk wanda ya muku ta'addanci, ya muku ganganci, to shi ma halatta ku masa yanda ya muku. Amma in banda ka musulunci bai yadda ba. Sannan daga cikin musulunci ya halatta yanci na addini. Ko yaƙi ake yi a tsarin musulunci na manzan Allah, sai aka samu suna cikin cocin su suna ita ibadan su, babu ruwan su, to haramun ne a je a faɗa musu. Iya abin da za a je, za a je a binciki cikin cocin su a gani da makamai, inda makamai a kwashi. In kuma akwai wani abubuwa wanda ake ganin ba makamai amma tsari ne na su kai wani lokaci su kawo hari, shi ma za a tattare shi. Amma za a yi zama da su a fahimce su. Wannan duka tsari ne na manzan Allah. Ba a kashe mata, ba a kashe yara, sannan ba a kashe tsofi, ba a kashe wanda yake ya koma zuwa ga addininsa bai fito ya yake ku ba. Ina ta'addanci a cikin wannan abin yake? Wannan karatun ina yin shi ne kai tsaye ga waɗanda suke da awan su 'yan boko ne sun waye, sannan da wanda suke da awan su ba su da addini, da wanda suke da awan su cewa sun fara ganin addini kyama ce, abin kunya ne, da waɗanda suke tunanin cewa wai su Kirista ne da su iya faɗin abin da suka ga dama su jingina wa mutane ta'addanci. To idan ina ta tsarin ta'addanci a cikin musulunci? Babu wannan. Abubuwa suna nan na tsarurruka.